Ina tambaya ne akan ko ya halarta mace ta rinka tsotsan gaban mijinta, watan ta sanya azzakarinsa a bakinta ta rinka tsotsa, kuma har ta sha maniyinsa, wanda da ba ma yi da mai gidana, daga baya na yana sha'awa na rinka yi mishi, amma idan maniyinsa ya zo bakina sai in zubar, sai ya gwada min ɓacin ransa cewa yana so in rinka shanyewa. To ko in na haɗe babu komai ya halatta? Baiwa Allah umuman Allah miki albarka, duk irin wannan abubuwa a dunkule suke. Rayuwa irin ta aure rayuwa ce mai cike da abubuwa a ɓoye ƙarƙashin Alƙur'ani da Sunna, wanda aka barwa miji ne da matarsa su mu'amalanci juna ta hanyar da ya dace da rayuwarsa a gida, hanyar da zai iya ba su kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah ta'ala dunkule maganganu masu yawa a wuri guda, ya ce ya sa'alunaka al mahidi qul huwa adhan fa'tazilu nisaa fil mahid. Ma'ana tambaye ka suke akan haila, ko ya halatta a yi irin yadda Yahuda suke yi a ƙi cin abincinsu, a ƙi yin komai da su, ko yadda Kirista Nasara suke yi a cakuɗa su a yi komai da su. Tambaye ka suke akan haka. Sai Ƙur'ani ya ce a'a, jinin haila cuta ce, a nisance ta. Ma'ana a nisanci mace kar a yi jima'i tana cikin haila. Amma idan ta tsarki to ku zo ta hanyar da Allah ya umarce ku, ku zai ke mata. Kenan abubuwan da ba a yi a wajen aure ko rayuwar auratayya abubuwa ne wanda shari'a ta bayyana su ƙarara, kamar mutum ya zo matar shi ta duburarta, wannan haramun ne. Domin wa'atuhunna min haythu amarakumullah, haythu amarakumullah ay min qubulihinna, ta gaban su ake nufi ba ta bayan su ba. Ashe zai ke mace ta baya haramun ne, battan bai da amfani. Sannan aya ta biyu ta dunkule maka wata maganar. Kenan can ana cuɗuwa da mace, a kwanta da ita, a rungume ta, ai komai, amma jima'i ne ba a yi da ita. Aya ta biyu a wannan gefen yana cewa nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, matayenku gonakinku ne, ku zai ke musu ta inda kuke so. Wannan aya ta inda kuke so, sai waccan ta fassara ta ai ta inda kuke so, ai ta inda Allah ya umarce ku. Biyu, aya ta uku mai cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, matayenku rigunanku tufafinku ne, kamar yadda kuma tufafinsu ne. Ibn Kathir Allah ya rahamshe shi da Malam Sa'adi a tafsirinsa ya ce saboda yawan cuɗanyar da ake da ɗiya mace da mijinta, har ma baka iya cewa kaza kaza kaza, sai Allah ya musu kinaya cewa rigunan juna ne, saboda cuɗanya sun koma kamar tufar juna. Ƙarƙashin wannan komai ana yi. Saboda haka ya kai ɗan uwa mai gida mai buƙatar mata ta tsotsi kan al'aurarsa, babu nasi ƙarara da ya haramta haka. Abinda ake tunani kawai shine malamai ma suke hangen mai cewa a'a yana hangen kaman a'a maziyi zai fito, shi maziyi ittifaqan najasa ne, amma maniyi ba najasa ba ne a mahangar malamai mafi yawa ma'abota hadisi a bayan ƙasa. Saboda haka idan ta yadda ka yadda, duk wani abin da ka iya baku jin daɗi, tana so kana so, to in kun yi ba laifi ba ne. Akwai irin wannan da yawa a cikin littattafai kamar na Zainab Zarqawi na Ma'ashir Zaujiya, da yawa ana sayarwa, sun gwada halaccin haka da dalilai masu yawa. Na biyu, idan har ta gwada cewa idan maniyinka ya zo baki bar sha'awar haɗewa,